بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين من هذه إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, za mu fara da karatun Misbahur Rawi. Ina za a tashi? Wa in yakun fi tabahu fi sai to bismillahir rahmanir rahim. Wa in yakun tabahu fi sayrihi siwahu fasahihu ay li ghairihi kamar launa an ashukka muttaba'a fihi Muhammad ibn Amr fartafa wa fil Buhari Ubayy an abi fil hayl qad tubi'a fihi min akhi kamar ra'ifu ay li su'il hibzi aw إرسال نو تدليس نو جهل الرأو ينال حسنا بسوى طريقه إن جاء فهو حسن لغيره. ناو حديث امرأة تزوجت فأسقن عليه ثم رميت في الترمذي وفي الرجال آثم لغير ذا الطريق فهو قائم. وفيه أمدلس هشيم حديث جمعة رواه التيمي ما رفعه لفسق من رواه لم يجبر لوفق ما ساواه. ومن يقول حسن صحيح مردد أو ظهر الترجيح والمشبه الذي يقارب الحسن له هو في قول أبي حاتم أن تاشنا زيادة الثقات.
Na'am.
To wa in yakun tabahu fi sayrihi siwahu, idan ya zama hadisin da yake ya kai matsayin a ce kyakkyawa ne shi a kansa, sai ya zamo ya sake zuwa ta wata hanya wadda ita ma dai ta kai matsayin a ce kyakkyawa ce.
Na'am.
Hadisi ya zo ta hanyoyi biyu wanda ta kowace hanya daga ciki ta isa a ce kyakkyawa ce ita a kanta, amma dai bata kai a ce ingantacciya ba ce. Hadisin ya kai matsayin a ce hasanun lizati, amma bai kai a ce matsayin sahihu ba. To fa sahihu, to a irin wannan sai a ce sababin zuwan nasa ta hanyoyin nan ya kai matsayin a ce ingantacce ne ai ligairi, wato sahihun ligairi. Shi yasa a gane hadisi sahihi iri biyu ne, kamar yadda wanda yake hasanun ma iri biyu ne. Sahihi iri biyu ne, hasanun ma iri biyu ne. Akwai sahihun li zatihi, akwai sahihun ligairihi. Akwai hasanun li zatihi, akwai hasanun li gairihi.
Na'am.
Ya zama kenan hawa huɗu kenan: sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li zatihi, hasanun li ghairihi.
Na'am.
Ina misali, kamar ni laula an ashuka, kamar matanin laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati muttaba fihi Muhammad ibn Amr.
Na'am.
Akwai ruwaya da Tirmidhi ya ruwaito daga Muhammad ibn Amr, daga Abi Salama, daga Abi Hurairah cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salati. To sai ya zamo an yi wa shi Muhammad ibn Amr mutaba'a a nan, an samu hadisin an Abi Zinadi an al-Araji an Abi Hurairah fartafa, wanda wannan isnadin ma ingantacce ne. Shi yasa wannan ruwa ta Muhammad ibn Amr sai ta haura a ce hasanun kawai, ta kai matsayin a ce sahihun ligairi.
Na'am.
A illa dai iyaka a nan misalin da ya kawo ta wani wajen sai a ce ba shi ne na wajen ba, saboda daman wannan ruwayar ta Abu Zinadi an al-Araj an Abi Huraira isnadi ne ingantacce, bari ma yana daga mafi ɗaukakar isnadai ingantattu, da wasu na cewa duk isnadin da ya kai ga Abu Huraira ba kamar wannan Abu Zinadi an al-Araji an Abi Huraira. Illai dai iyaka ta wani wajen inda misalin nasa zai kai shine in an dubi ruwaya shi wato Muhammad ibn Amr, wanda shi an gamu akan cewa adali ne, amma inda magana take a kansa shine kiyayewarsa bata kai can yadda ake buƙata ga wanda za su ruwaito hadisi a ce hadisin ingantacce ne ba.
Na'am.
Kiyayewar tasa bata ƙarasa ba. To wannan ne yasa hadisinsa za a ce hadisun hasan.
Amma a wannan tun da yake gashi hadisin da ya ruwaito ya zo ta wata fuska wanda za a ce hadisin sahihun ne ma, to shi ma ta ruwaya sai ta zamo ta kai matsayin a ce sahihun ligairihi. Amma da abin da ya fi kamata a ce ma hadisin daman da bai zo da isnadin da za a ce sahihun li zatihi ba, to amma ya zo da isnadin da za a ce hasanu, da wani isnadin ma da shi ma za a ce hasanu, wanda irin wannan in sun haɗu sai su ɗaga hadisin ya zamo ya kai a ce hasanu yam sahihun ligairi, ya zama ya kai matsayin a ce sahihun ligairi. Wa fil Buhari Ubayyu, akwai hadisin da Ubayyu ya ruwaito an abi daga mahaifinsa wanda Buhari ya kawo shi fil hayl a kitabul hayl, cewa wato ya ambaci dawakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Ubayyu ɗin nan hadisinsa bai kai matsayin a ce hadisi ne ingantacce ba, amma dai hadisi ne kyakkyawa. Qad bi fihi min akhi, amma sai aka samu dan uwansa wato a yi masa mutaba, Abdulmuhaimin ya masa mutaba'a, sai ya zamo tun da shi dan uwan nasa ruwayarsa ta kai matsayin a ce hadisi ne ingantacce ko a ce kyakkyawa. To wannan yasa hadisin nan ma ruwayar shi kansa Ubayyu za a ce sahihun ligairi. Shi yasa dan Buhari ya kawo shi a Jami'u Sahih ba wai ya bata sharaɗinsa ba ne, tunda da ya sharanta cewa hadisi ingantacce zai kawo, to wannan hadisin ma ya kai a ce hadisi ne ingantacce, illa iyaka sahihun ligairihi ba li zatihi ba. Kamar ra'if, kamar yadda hadisin da yake rarrauna aini su hibzi, idan ya zamo raunin abin da ya jawo shine wani a cikin maruwaitan kiyayewarsa ba ta kai matsayin da ake buƙata ba, amma dai ba wai ana magana akan adalcinsa ba, ta fuskar adalci an gama akan cewa adali ne, amma ta fuskar kiyayewa ce ake ganin kiyayewarsa ba ta kai yadda ake buƙata ba. Au irsali, koko laifin da hadisin ya gamu da shi ba za a iya cewa ingantacce ba ne, a ya gamu da irsali, ma'ana wanda yake tabi'i ya daga hadisi ga manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗi na sama da shi ba, amma in banda nan isnadinsa tabbatacce ne. Wannan irsalin kawai shine magana da take a cikinsa ta suka. Auta dalisin, ko cewa a cikin marwaitan akwai wanda yake mudallisi, wanda nan gaba za a bayani akan me ake kira mudallisi ko tadlisi, ma'ana dai yakan yi ruwaya daga wanda bai ji su ba ya kawo da sigar kamar ya ji, kamar ya kawo da sigar an. Au jahalin, ko cewa a'a ba a san shi ba, ba a tantance waye me matsayinsa ba. Ra'au, malamai sun ga cewa yanalu husnan, cewa hadisin zai zamo kyakkyawa in ja'a bisuwa ɗariƙi, in ya zo da wata hanyar wadda muninta ko rauninta bai zamo ƙasa da wannan ba, wato ita ma wato rauninta bai huce na wannan ba, ko muninta bai huce na wannan ba, to sai su haɗu su tashi juna, a ce hadisin ya tashi daga a ce rarrauna ne ya kai matsayin a ce hadisun hasan, ba wa hasanun ligairi, sai a ce hadisi ne kyakkyawa don duban wani isnadin da ya zo da shi. Misali kama a baya hadisin da aka kawo na cewa ɗalabul ilmi fariratun ala kulli muslim, hadisin nan bai zo da isnadi ɗaya wanda za a ce wannan isnadin ya samu kaiwa ba. Duk isnadan da ya zo da su to ba a rasa wata masoka da za a soka. Amma kuma da yake ya zo ta hanyoyi da yawa sai ya zama sun haɗu sun tashi juna. Yasa hadisin aka ce hadisun mashhurun wa huwa hasanun li ghairi. Hadisi ne mashhuri wanda yake kyakkyawa ne dan duban ya zo ta hanyoyi da yawa ko. Ya yi faɗe shi can a baya da yake faɗar mashhuri ya ce fauka sinai ne, sahihu, sai me ko bai dai kawai ka kiyaye a babin mashhurin ko wal ghusl lil jumu'ati Kabarin ilimi ko kabarin ilimi wa hassanu hadisa ɗalabin ilimi, kaga abin da ya faɗa kenan. Malamai sun ce hadisin ya kai matsayin a ce kyakkyawa ne, amma duban hanyoyin da ya bi ya zo. Kana da jami'u bayanin ilimi? Na? Na Ibn Abdul Barri, ba ka da shi? Eh? To sai ka nemo shi. Jami'u bayanin ilmi wa faralihi na Ibn Abdul Barri littafi ne mai muhimmanci, ya kawo hanyoyin isnadan da hadisin ya zo da shi. Ka neme shi. Faqihu wal mutafaqih fa. Kana da shi? Alfaqih wal mutafaqih na Khatibul Bagadadi, wanda yake mu'asirin Ibn Abdul Barri ne, ko shekara ɗaya suka yi wafati. Sun yi littattafai, kowa ya littafi kamar akan abin da ɗayan ne, ba wai da cewa sun haɗu ba ko ɗayan ya san da yin ɗaya. Ɗaya ya sa wa nasa alfaqih wal mutafaqih, ɗaya kuma ya sa bayanin farali, jami'u bayanin ilimi wa faralihi ko? To, nahu hadisi mar'atin tazawwajat, na wani misali kamar hadisin matar da aka aure ta fa uftiqanna alai, mijinta ya bata sadakin takalmi kafa ɗaya, faɗi kafa ɗaya. Manzala ce da ita, to kin yadda ki ba da kanki akan a baki takalma biyu, takalma kafa ɗaya? Ta ce ƙwarai. Manzala ce a shikenan auren yayi. Sun marariya ta yadda, ta ce ta yadda. Fi Tirmidhi, hadisin da Tirmidhi ya ruwaito shi. Wa fi rijali Asim, akwai Asimu a cikin isnadi, wanda shi Asimu ba a tuhumtarsa ta fuskar adalci, amma inda magana take a kansa dangane da kiyayewarsa, kiyayewarsa ce ba ta kai matsayin da ake buƙata ba. Domin hadisin sama wajen malamai da yawa, inda shi kaɗai ya ruwaito bai huce a ce hadisun ra'ifun ba, hadisi ne rarrauna. Amma ligari zan ɗari kifa wa ƙarimu ya kai matsayin a ce hadisi ne kyakkyawa, don ya zo ta wata hanya, ya zo ta wata hanyar da ta goya wa wannan hanyar ta Asimu baya, sai ya zamo ya kai matsayin a ce hadisun hasanun ligairihi. Wa fi amdalisin Hushaimi hadisu juma'ati. Akwai hada hadisin ma da Tirmidhi ya ruwaito wanda laifinsa a cikin isnadin akwai mai tadalisi, shine wa Hushaimu. To amma tare da haka Tirmidhi ya ce hadisi ne kyakkyawa, saboda me? Rawahu Taimi, saboda Taimi ya ruwaito shi, shi ko Taimi ba a tuntarsa da tadlisi, amintacce ne. Shi yasa sai ruwaya can ta Hushaimu ta samu ɗoruwa in aka haɗa da ruwayar nan ta Taimi, ya zama ko da ruwaya ta Hushaimu ya ta kai matsayin a ce hadisun hasanun ligairi. Ma rafu li fiski marawa, hadisin da ya zama rarrauna saboda wanda ya ruwaito shi fasiki ne, damiyan jabir, to wannan ba zai samu ɗoruwa ba liyofi ma sawa, don wani irinsa ya zo ya dace da shi. A nan ne za a ga shi Abdullahi ya yi bayani wanda Suyudi sai ya zama shi da ya zo bayanin ya yi wanda malamai ba su karɓa ba, amma shi wannan na shi Abdullahi shi ne karɓaɓɓen magana. Dan shi Suyudi a alfiyarsa sai yake nuna cewa to ai hadisi ko da ana tuhumtar ma wanda ya ruwaito shi da cewa ba adali ba ne, to amma ya zo ta hanyoyi da yawa haka din sai ya ɗora. Amma malamai suka ce ko kaɗan irin wannan ma abin da yake ƙara lalata hadisi, saboda hadisi a ga ya kasa zuwa ta hannun waɗanda suke adalai, sai dai ta hannun wanda ba adalai ba, to ai sai ya ƙara sa ma a yi tuhuma akan hadisin ko ya za a yi magana ya zama ba za a yi ta daga bakin na kirki ko sau ɗaya ba, sai dai a yi ta jinta daga bakin waɗanda ake ganin da magana a kansu, ai ya zama suka ne, ƙara suka ne a kai ko. Wa mai yaqulu hasanun sahihu, wanda ya ce wannan hadisi kyakkyawa ne ingantacce kamar Tirmidhi, wanda su da yawa yana amfani da wannan ibara, muraddidu za a ce yana kai kawo ne a game da cewa isnadin da hadisin ya zo da shi ya bai huce a ce hasanun ba, ko ya kai a ce sahihu. To shi yasa sai ya hada ya ce hasanun sahihu, wato a nan kenan ya zama akwai harafin adafi da aka shafe, hasanun aw sahihu, isnadin hadisin nan kyakkyawa ne ko kuma ingantacce.
Au zaharar tarjihu har zuwa rinjayarwa ya bayyana. Yanzu dai bai gano yadda zai rinjayar da ɓangaren da za a ce kyakkyawa ne kaɗai ba, ko ɓangaren da za a ce ingantacce ne ba. Shi yasa ya kawo abin a haɗe. Wannan mafita ɗaya kenan da aka kawo a kan nan. Ba ita kenan kawai ba, akwai mafita wajen guda biyar da aka kawo akan cewa hasanun sahihu. Akwai wanda suka ce a abin da ake nufi shine hadisin ya zo da isnadai biyu, wanda ɗaya daga cikin isnadan kyakkyawa ne, ɗayan ingantacce. To amma aka yi musu radi da cewa to ai in haka ne ya a wani wajen Tirmidhi yakan ce haza hadisun hasanun sahihun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Ya ce hadisin ta fuska ɗaya ya zo, to yaushe za a ce kaga nan ba za ta ce ya zo ta fuska biyu ba, ɗaya fuskar kyakkyawa, ɗaya fuskar ingantacce.
Mm.
Shi yasa sai ya zama wannan tawilin ya gamu da suka daga wajen malamai.
Na'am.
Wal mushbihu allazi yuqaribu hasan, hadisin da ake cewa haza hadisun mushbihu shine wanda yana dab da a ce haza hadisun hasan, in ji wasu malama. Aw huwa, ko kuma hadisin da za a ce mushbihun shine wanda yake kyakkyawa, wanda yake kyakkyawa fi qauli Abi Hatim. An wannan ibara tana zuwa a maganar Abu Hatim, Abu Hatimin Razi, cewa akwai hadisai wanda suke mushbihatu, sun yi kama da a ce kyawawa ne.
Mm. Na'am. Na'am.
To shi ne shi mushbihu dai wanda ji wasu suka ce wanda yake dab da a ce hadisun hasan, ko kuma dai a'a hadisun mushbihun shine wanda ma za a ce hadisun hasan. Shi yasa a zama kalmomi ne guda biyu da ake amfani da su akan abu ɗaya, in ji wasu malaman. To alhamdulillah, sai a tashi al-mahfuzu ko to
Na'am.
Ita aka masalla.
na'am.
Kamar tadalisi, duk da cewa shi suka ne a hadisi, amma aka samu ka gama da cikin tadalisi.
Eh, shi yasa wa'annan duk hadisin da suka ruwaito in ba su bayyana da ji ba, ba a karɓarsa, sai dai in ya zo ta wata fuskar kuma daban wadda an bayyana da ji. Yawwa, duk wanda yake tadlisi in ya ruwaito hadisi da an ko ƙara ko duk wani abu wanda ta yi ba lalle ya ji ba, to ba za a karɓa ba, ba za a kafa hujja da wannan hadisin ba, sai in ya zo ta wata hanya wadda take tabbatacce. Amma wanda ya ruwaito da haddasana ko sami'tu ko haddasani, to wannan sai a karɓa. Kamar irin sai wato wannan malamin sirar na Muhammadu Isaga.
Na'am.
Muhammadu Isaga gwanin tadlisi ne, ya iya tadlisi, yakan yi tadlisi ma da zai bakatar a ɗauka lalle ya ji, amma in ba bayyana waye da cewa lalle ya ji ba, ba a kafa hujja da hadisinsa, sai dai in ya zo ta wata hanyar tabbatacciya.
Na'am.
To ya
Karamakallah, kamar magana akan mutaba'a ɗin nan. Dole sai wanda zai wani mutaba'a sai ya zama mu'asirinsa ko kuwa?
A'a, ko da ba wannan a ciki, ba sai lalle sun haɗa zamani ba.
Na'am. Na'am.
Kawai hadisin da ya ruwaito kai ma ka ruwaito, illa iyaka mutaba'a cikakkiya to ita ce take buƙatar nau'i na haɗa zamani.
Na'am. Na'am.
Saboda in ka akwai mutaba'a tamma wanda ta wajen wanda ka ruwaito wani ma ya ruwaito, to kaga ba da za a yi a ce ya ruwaito ta wajen wanda ka ruwaito sai in ya haɗa zamani da kai ko kaka ko.
Na'am. Na'am.
Yawwa, dole sai an samu wani nau'i na haɗa zamani ko kaka.
Na'am.
Yawwa, to alhamdulillah, sai al'ilhajin a ina ne za.